Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan yi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'ummar annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya.
Hadisi na takwas. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda da su, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umirtu, an umarce ni, an uqatilan nasa, da in yaƙi mutane, ma'ana in yaƙi kafirai, in yaƙi mutane waɗanda suka kangare, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida, sun yadda, sun tabbatar da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma sun gasgata cewa Annabi Muhammad manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuqimus sala, sannan su tsaye da sallah, wa yu'tu zaka, sannan su bayar da zakka. Fa idza fa'alu zalika, to kaga idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun tseratar da jinanansu da kuma dukiyoyinsu daga gare ni, illa bi haƙƙin Islami, sai fa idan da haƙƙin musulunci, ma'ana da sun aikata kuma abin da musulunci ya gindaya wani haƙƙi da jini zai zuba a sanadiyarsa, ko za a ɗibi dukiya daga cikin dukiyar mutum, to babu shakka za a aikata haka. Kamar mutum koda ya shaida da wayannan abubuwa da aka shaidanta, sai ya je sai ya zubar da jinin wani, to musulunci bisa haƙƙi ya tanadar da cewa shi ma za a zubar da nasa jinin. Haka zalika, ko da mutum ya gaskata da waɗancan abubuwa, sai ya aikata abin da zai kai ga za a kwata daga cikin dukiyarsa, sawawun a biya da sunan diya ko a biya da sunan zakka, to dole za a karɓa. Addinin musulunci ne tanadar da wannan haƙƙi. Wannan ne yasa lokacin da mutanen da Sayyidina Abubakar ya yaƙa, ahlur ridda, sun sarayar da ɗaya ne daga cikin waɗannan hukuk wayanda shari'a ta tanadar, suka kafirce wa zakka, suka ce ba za su bayar ba. Wannan ta sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shawarci Sayyidina Umar. Daga baya suka haɗu akan cewa jininsu ya halatta, tare da cewa a asali wanda ya imani da waɗannan abubuwa jininsa ya halatta, amma idan ya aikata abin da haƙƙin musulunci zai nemi jininsa, to wannan ba zai hana jininsa ya zuba ba a cikin addinin musulunci. Suka rawaice shi, wallahu a'lam.